Social media guda huɗu da zaka inganta channel ɗinka da su.
Dan uwa, ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube, kai mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Kar ka manta kuma sannan ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan muku bayani ne akan social media guda huɗu wanda inda ka dage da dora ayyukanka a wa'annan social media kana tallata mutane, to tabbas zaka samu subscribe a YouTube yanda ba ka tsammani. Mu je bayani na farko. Bayani na farko shine TikTok. Na san da cewa da daman mutane suna TikTok. A halin yanzu mafi yawan percentage na mutane suna yawan ɓata lokacinsu ne a TikTok, ba sa ɓata lokaci a sauran social media kamar YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram. Ba sa yawan ɓata lokacinsu kamar yadda suke ɓatawa a TikTok. Domin menene? Domin shi TikTok za ka kalli video content ne a TikTok. A lokacin da ya zama cewa kai ma ka dage da ɗora ayyukanka a TikTok, to kai ma za ka riƙa samun subscribe a YouTube wanda zaka daga gangaro su zuwa YouTube. Duk wanda ya maka subscribe zai iya dubawa cewa kana da YouTube channel. In dai kana da YouTube channel, to tabbas ya tabbata cewa dukkanin muhimman ayyukanka suna can, musamman ma kai da zaka koyar da shi wani abun da bai sani ba. Social media na biyu shine Facebook. Facebook, kamar yadda ka sani, Facebook ba sai ka dage kai wani irin aiki ba mai tsaho ko kuma rubutu ma kawai ya wadatar ya isan maka da wani saƙon. Domin tallata link ɗinka na wani bidiyo ko kuma domin tallata wani bidiyon ka, to kai tsaye zaka iya yin amfani da Facebook domin tallata shi a hoto ko kuma ka yi rubuta kawai text a kai, saboda sauƙin da yake da shi na ba sai ka ɓata lokacin ka kai bidiyo ba. In ka yi bidiyo a YouTube, to zaka iya ɗaukar thumbnail ɗinsa da kuma link ɗinsa, ko kuma ka ɗauki link ɗinsa kawai gaba ɗaya, zai nuna musu shi a preview. Kawai ka je ka yi post a can, kai tsaye mutane za su iya zo, idan suka yi clicking ɗinsa zai kawo su zuwa YouTube channel ɗinka gaba ɗaya su zo su kalla, ko kuma za su iya kalla, zai iya yi musu preview ɗinsa a can Facebook ɗin. Idan ya musu preview a can Facebook ɗin, su da kansu za su iya neman channel ɗin taka domin su zo su yi maka subscribe saboda sauƙin da Facebook yake da shi. Abu na ga uku, social media na uku shine WhatsApp. WhatsApp shi ne ya kasance, WhatsApp da ya kasance ma sai kana da mutane sannan za su riƙa shigowa suna maka subscribe, sannan za su riƙa ganin aikinka. WhatsApp waje ne na abokanai, kamar a ce kana da abokanai haka ko kuma farkon buɗe YouTube channel ɗinka ne, to ka riƙa yin amfani da WhatsApp domin a kodayaushe idan kai aiki mai kyau, to tabbas ka yi status ɗinsa a WhatsApp ko kuma ka yi marking ɗin mutane duka su tura musu wannan bidiyon ta WhatsApp. Musamman mutane da yawa ba wai iya dan shira ko wani abin suke shiga WhatsApp ba. Mutane suna daɗewa a cikin WhatsApp domin mutane wasu da yawan kasuwancin sun yana cikin WhatsApp. Idan suka gani an turo musu sako, to tabbas sun buɗe. Idan mutum ya buɗe ya gani ka turo bidiyo da akan yanda mutum zai kaza, to idan yana da interest akan wannan abun, to zai bi wannan bidiyon ya kalla. Ka gani haka in bai maka subscribe ba, zai maka subscribe. Idan ko bai da interest akan wannan, to tabbas a wani lokacin zaka turo wanda yake da interest akan sa ko kuma wanda yake son ya koyi wani abu akan sa. Social media na huɗu shine Instagram. Zaka ce IG waje ne na celebrity, amma dai IG shi ma zaka iya amfani da shi wajen samarwa da kanka ƙara subscribe, domin akwai Hausawa da yawa inda a koda yaushe suna posting kuma sannan suna yin advertising, suna yin sponsorship. Za su yi follow ɗinka domin kai ma kai follow ɗinsu, su ka dinga ganin posting ɗin da suke yi. Kuma sannan da yawan celebrity ana tuntuɓar su ne ta Instagram, duk da cewa ko ta ina idan ka ya tuntuɓe su kai za ku iya yin magana da su, amma dai an fi tuntuɓar su ta Instagram. Za gani da yawa idan an tuntuɓe ta Instagram za su yi maka magana. Saboda me? Saboda Instagram akwai kasuwanci da yawa a ciki, za a iya tuntuɓar ka dan kasuwanci da yawa ta ciki. Shi yasa idan kai amfani da Instagram wajen tallata ayyukanka, to mutane da yawa su kalli ayyukanka, musamman ma idan ka biya kuɗi Instagram suka yi maka sponsorship na content ɗin da kake ɗora, ko kuma na wani hoton da ka ɗora, ko kuma na wani content ɗin da ka idan ka
Ka je ka download ɗin application ɗin Moniepoint domin sauƙaƙa wa kanka siyan data a farashi mai sauƙi. Siyan data ta kowane layi, kowane layi kake amfani da shi, shin mai POS ne kai ko kuma mai shago ne kai ko kuma kai mai kasuwancin data ne ko kuma kai kana iya kai kana zaune kana kasuwancin turawa mutane data, to wannan application ɗin zai maka. Domin a wannan application ɗin zaka iya tura kuɗi kaɗan ka sayi data da shi ba tare da fargabar cewa za a cire maka wani adadi na kuɗinka ba. Domin a duk kuɗin da ka tura, abin da muke charges bai taka kara ya karya ba. Ka sani bayan data kuma zaka iya siyan cable TV subscription da exam pin duk da dai sauransu, duk zaka iya kira idan har kana yin kallo ne ko kuma kai mai gidan kallo ne, to kai tsaye ga wannan application ɗin zai taimaka maka wajen yin subscription ɗinka duk wata.
Wannan shine ƙarshen wannan bidiyon. Kar ka manta, idan har ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna masa alamar like. Idan kuma baka yi subscribe ɗin mu ba a YouTube, kar ka manta ka danna mana subscribe kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mu haɗa a bidiyo na gaba.